Kotu ta umarci gwamnatin Najeriya ta tsayar da farashin kayayyaki cikin kwana 7. 'Yan majalisar dokokin Zimbabwe na son a haramta hukuncin kisa a ƙasar. An gano inda ake sayar da jarirai a Anambra. 'Yan sanda sun kama wasu 'yan majalisa uku a Senegal.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Anas Ya'u Gusau ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin labarun barka da hantsi na Fara'a TV. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ga labarun bi da bi. Wata kotun tarayya da ke Legas a Najeriya ta umarci gwamnatin ƙasar da ta gaggauta tsayar da farashin kayayyakin harkokin yau da kullum da man fetur da dangoginsa a ɗaukacin faɗin ƙasar cikin kwanaki 7. Mai Shari'a Ambrose Lewis Allagoa ne ya bayar da umarnin, inda ya buƙaci gwamnatin ta tsayar da farashin madara da fulawa da sukari da kayan gyaransa. Sauran sun haɗa da ashana da babur da kayan gyaransa da motoci da kayan gyaransu, da man fetur da kalanzir da gas ɗin girki da kuma dizal. Mai Shari'a Lewis Allagoa ya bayar da wannan umarnin ne a lokacin da yake bayar da hukunci kan ƙarar da lauyan nan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam, Adam Femi Falana ya shigar, yana ƙarar Hukumar Ƙayyade Farashin Kayayyaki da Ministan Shari'a na ƙasar. Falana ya garzaya gaban kotun tarayya ne yana mai neman ta yi masa fashin baƙi kan sashe na 4 na dokar da ta kafa Hukumar Ƙayyade Farashi, wadda aka ɗorawa alhakin tsayar da farashin kowane irin kaya a Najeriya, kamar yadda yake a kundin dokar ƙayyade farashin kayayyaki na Najeriyar. Majalisar Zartarwar Zimbabwe ta goyi bayan buƙatar da Majalisar Wakilan ƙasar suka yi na kawo ƙarshen hukuncin kisa. 'Yan ƙasar dai na kallon matakin a matsayin wata gagarumar nasarar rushe hukuncin kisa a ƙasar. A ranar Talata, ministan yaɗa labaran ƙasar, Jenfan Muswere, ya sanar da cewa Majalisar Zartarwar ta amince da matakin bayan tuntuɓa da aka yi daga sassa daban-daban na ƙasar. Kawo yanzu, idan har 'yan majalisar suka amince da ƙudurin dokar, hukuncin zai koma ɗaurin rai da rai. A baya Shugaba Emmerson Mnangagwa ya ƙalubalanci samar da babban hukuncin a ƙasar. An yanke masa hukuncin kisa a shekara ta 1965 kan zargin tada bam a wani jirgin ƙasa da yake yaƙi da mulkin farare marasa rinjaye. An dai soke hukuncin kisan Mr. Mnangagwa bayan da lauyoyinsa suka ce yana da ƙarancin shekaru. Hukuncin kisa na ɗaya daga cikin abubuwan da suka rage na burbushin mulkin Turawa a ƙasar, sannan rabon ƙasar da ta bayar da hukuncin kisa tun a shekara ta 2005.
Gwamnatin jihar Anambra da ke kudancin Najeriya ta ce ta gano wani gidan sayar da jarirai tare da ceto wasu mata masu ciki biyar a garin Umuahia da ke yankin ƙaramar hukumar Oyi. An gano gidan ne a wani sumamen haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatar lafiya da hukumar tsaron jihar. Da yake bayani ga manema labarai, Kwamishinan Lafiya a jihar, Dr. Afam Obidike, ya ce sun gano cewa gidan sayar da yaran na gudanar da harkokinsu ta hanyar basaja a matsayin asibiti, nan kuwa cibiyar safarar jarirai ce. Ya bayyana sunan gidan da asibitin Mother Child and Maternity da ke kan titin Jami'ar Tansian da ke Umuahia. Ya ce gidan ba shi da rijista da gwamnatin Anambra, yana mai cewar masu aikin jinyar da ke aiki a gidan duk sun tsere. Kwamishinan Lafiyar ya kuma ce waɗanda aka ceto shekarunsu ba su wuce 14 ba zuwa 21 ba, ya kuma nanata aniyar gwamnan na magance wannan matsalar. An kama 'yan majalisar dokoki uku a Senegal bayan samun hargitsi a zauren majalisar yayin wata muhawara kan ɗage zaɓen shugaban a ƙasar zuwa watan Disamba. Mai magana da yawun jam'iyyun adawa da aka rushe, El Malick Ndiaye, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya wallafa a intanet, inda ya ce an kama Abass Fall da Guy Marius Sagna da Cheikh Aliou Beye da kuma tsohon kaftin ɗin rundunar Gendarme Seydina Oumar Toure a ranar Talata. MP Sagna yana ɗaya daga cikin 'yan majalisar masu adawa da ya yi ƙoƙarin hana a kaɗa ƙuri'u a ranar Litinin a majalisar. Mr. Ndiaye ya ce kamen wata alama ce da take nuni da sauyi a tsarin mulkin Senegal zuwa kamar mulkin kama-karya. An kama mutane sama da 200 tun fara zanga-zangar a ranar Lahadi, bin bayan kiraye-kiraye daga al'umma kan hukuncin ɗage zaɓen da watanni 5. Wasu jam'iyyun adawa a ƙasar sun shigar da ƙara a babbar kotun ƙasar domin ganin gwamnati ta janye hukuncin, amma 'yan majalisun ƙawancen jam'iyya mai mulki sun buƙaci 'yan ƙasa da su marawa hukuncin baya-bayan sannan su yi ruwa su yi tsaki a batutuwan da suka shafi tabbatar da gudanar da sahihin zaɓe. Ofishin Jakadancin Amurka ya bayyana damuwarsa kan jinkirta zaɓen, inda suka ce matakin ya yi karo da tsarin dimokuraɗiyya mai ƙarfi da aka san ƙasar da shi. Wannan matakin da Amurka ta ɗauka ya zo ɗaya da matsayar Ƙungiyar Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Kudu (ECOWAS) kan batun. To duka-duka iya abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun. A madadin jami'in da ya tace labarun tsaf, Ashiru na Goma Ruwan Ɓore, sai kuma wanda ya tace labarun a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad. A madadinsu, Anas Ya'u Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum, na barku lafiya.